أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina da ɗan takaitaccen saƙo ko gajeriyar saƙo zuwa ga malamin Izala, Malam Musa Asadu Sunna. Ina son na mika saƙon gaggawa zuwa gare shi a matsayina na almajiri, ƙaramin ɗalibi na ɗarikan Tijjaniya, kuma masoyin ɗarikan Tijjaniya, masoyin ayyukan addinin Musulunci, masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda aikinmu kowa ya sani, duniya ta mana shaida, ba mu da aiki banda faɗar girma da matsayi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu nuna fushi, ba mu nuna ɓacin rai, ba mu tada hankali sai lokacin da wani ya ainihin soki janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin ake ganin fushinmu, ake ganin ainihin ɓacin ranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin adalci. Wadda a wannan bidiyo da zan yi, ina kira zuwa ga Musa Asadu Sunna da ya yi ƙoƙari cikin zantukansa, cikin bayanansa, cikin komai ɗinsa ya kasance mutum adili, mai adalci, mai kamanta gaskiya, mai faɗan gaskiya, kuma mai son gaskiya, kuma mai yin adalci a dukkan wata magana. Idan ka manta, ina son in tuna maka cikin Majmu'ul Fatawa maganar malaminku Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da yake kwaɓanku, ko yake menene, yake kwaɓanku, yake ja muku kunne game da shiga cikin maganganun sufaye, wadda in ko kun ce da ku yi inkari ko za ku tuma cikin zantukanmu ko maganganunmu, to alhali da ku taɓe, da ku fita a ainihin zero, ba za ku ci nasara ba. Kuna ƙoƙari na mana naƙadi ko mana raddi, kuma raddin da naƙadin sai ya koma kanku. Wadda akwai abin da nake so da malam ya yi adalci a wannan bidiyon, muka ji yadda ya kunna Malam Haris cin ya ɗauki bidiyon daga farkon zancensa har zuwa ƙarshen zancensa, koko ya yanke iya inda yake so ya gwada wa mutane ko ya haska wa mutane saboda ya faɗi abun da ransa yake so. Kaga sai mu ce kawai baka ma malam adalci ba. Adalcin shine da sai ka sake full bidiyon ɗin gaba ɗaya. Ai shi ma ya ce wannan maganan da a ganta kaman wani magana, yayin maganan ne ma ya ce wannan maganan tana da girma ko? To amma sai ka bari ya warware magana kuma dai fidda, ya sa mu cikin duhu, kuma da yardan Ubangiji dai fidda mu cikin duhu. To daidai lokacin da ya zo dai fidda mu cikin duhu, sai ka sayar da abun iya daidai guri, ka dinga faɗan abun da sonka, son ranka, ka ɗauko Jawahirul Ma'ani, kana ba da labarin wa man yuhibbani wa man yara'ani fi jannatin kuldin ila butani. Kai da baka iya jan baitin daidai ba, ina da ka iya fassara baitin daidai, Malam Musa Asadu Sunna? Da ka iya karanta larabcin daidai, larabcin da wannan ɗin ma yayi, kai baka iya mai da larabcin daidai ba. Wallahi ni ban riƙe larabcin da ya ba. Yake cewa wai mashmuhul shuhud ne ko dai na manta dai ya faɗa. Amma na wallahi yadda ya faɗa, kai Musa Asadu Sunna baka iya maimaita abun daidai yadda ya faɗa ba. Don haka ka daina kusawa cikin littattafan 'yan ɗarika da kuma saurin yin raddi akan abun da baka gama ganewa ba da abun da baka gama fahimta ba. Adalci shine sai ka tambaya me malam yake nufi, kuma wallahi na san kaji me yake, ai ya zo warware maganan kuma ya warware ta, ka san me yake nufi, amma baka bar jama'a Suka ji iya abun da ya warware ɗin ba. Sai kai nakadi iya daidai wannan gurin, ka sallaka ka koma cikin Jawahirul Ma'ani. To kaga nan baka yi adalci ba. Abun da ya kamata shine da ka sake wa al'umma, ka sake ma al'umma sun ji har iya daidai inda ya warware wannan magana. Ai magana ce mai girma ya yi ta, magana ce da take da faɗi mai girma, kuma na tabbata ba zai bar mutane a cikin duhu ba. Ko mu 'yan ɗarikun ya bar mu haka, za mu sallama mishi. Amma idan mutum ya yi magana sai ka tsaya ka ji me yake nufi. Tun farkon zance ce shi bai so ya dinga zuwa ire-iren wannan gurin ba, saboda idan ya zo mutum idan ya yi wata magana sai ta dawo wani abu, a dinga fassara ta da wani abu daban-daban. Amma na bari ya ɗan ba mu wani labari kaɗan. To ya kamata ka tsaya ka saurare shi maganganu da yi ɗin nan. Mu ma ni ban saurari me ya faɗa ba, iya abun da ka yi shi na saurara. Amma a iya inda ya ce wannan ya yi ma wannan handing over, wannan dai babu ayan Kur'ani ko hadisi da muka taɓa gani ko muka taɓa ji an faɗi haka. To amma na ya kamata mu tsaya mu ji me dalilinsa na faɗan wannan, kuma ya so ya faɗa ka tare shi, da ka bari ya ji da ya fi. Wannan ina roƙonka ne saboda gaba in da ka ma wani naƙadi ko da ka mishi raddi, to ya kamata dukkan abun da ya faɗa ka yi ƙoƙari ka bari daga farko har ƙarshe, sai ka ciccire abun da yake buƙatar cirewa. Wanda ya fahimce shi shikenan, wanda ya fahimce ka shikenan. Amma ka zo ka dinga jawo mutane zagi da kushe. Na bi comment ɗinka guda 330 kaf, ban ga inda ba a ainihin yi mata magana ta rashin ladabi ba. Kaga wannan ka jawo wa kanka laifi, kana ƙoƙarin ka ɗora mishi laifi, kuma laifin wallahi da ya dawo kanka. Amma na tabbata da ka bari ya warware wannan babban maganar da yi, da ka bari ya warware ta, to wallahi da alhamdulillah. Amma rashin baka fito ka warware maganar ba shine dalilin da yasa ni kuma na fito na tura sako na gaggawa zuwa gare ka. Saboda haka dan gaba in da ka yi raddi, da ka ɗauki ainihin record ɗin wani ka zo, to don Allah ka bar shi full, kamar yadda mu muke yi. Da mu ɗauki record ɗinka full, sai mu ciccire abun da muke buƙata, sai mu yi magana a kai. To kai ma don Allah ka koyi wannan, don Allah kuma ka daina kusawa, ka daina kusawa cikin 'yan ɗarika. Wallahi da ka ainihin ɓata ayyukanka ne, ba za ka ci riba ba. Wannan maganan da ya yi, in dai yadda ya yi maganan nan, mu ma a irin wannan kalmomi da ya ban ba mu tare da ci, ba mu tare da ci. Amma na dai baka bari muka ji sauran ba. Da ka bari mun ji sauran, da nan ne sai mu ji, sai mu mishi hukunci, kuma sai a yi gaggawan sako mai zafi, mai dumi-dumi. Mun san muna da malamai wadda mu ba irin ku ba ne ba. Ku ne idan mutum ya yi wani abu kuke ainihin ɓoye shi ko kuke kin fidda shi. Amma mu idan mutum ya yi wani abu, ai nan take ake fidda shi, ba a magana wani ɓoye shi. Mutane nawa muka bar aka rufe su daga cikin mu? Mutane da yawa. Amma rashin adalcin ya fara bulla a gurin ku ne. Da rashin adalcin ya tabbata a gurin ku, da haba, wannan abun da ba zai dinga ta kasancewa ba. Lokacin da mutum ya fito ya yi wani magana da gangan, da gangan, dole ne da a fito a tambaye shi me hujjansa, me dalilinsa. In ya kare kansa an wuce gurin, in ko bai kare kansa ba, haka sai ya ɗauki matakin gaggawa a kan shi. Wannan shine abun da muke so, adalci mu da kare hakkin manzon Allah da martaban annabi muna kai. Amma ya kamata malam, don Allah, in ka fito da ka raddi, ka faɗi full bidiyon sa, ka faɗi me full bidiyon sa, ka fitar da full bidiyon. Ai ya zo dai yi talikin maganan da yayi nan. Wannan maganan da ya yi ta mai nauyin nan, ya yi ƙoƙarin yin talikin maganan, amma ka hana shi. Sai ka yi stop iya daidai gurin, ka fidda wannan point ɗin da ka yi, ya Allah watakila maybe kai iya gurin ne ba. To Allah ya shige mana gaba, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ainihin ba mu sa'a da nasara, kuma Allah ya fahimtar da mu addini, kuma ya fahimtar da mu gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon binta, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kuma don Allah, don annabi, ina roƙon Malam Asadus Sunnah, ka cire idonka akan 'yan ɗarika, ka je ka kare ta da 'yan Shi'a, saboda 'yan ɗarika malaminka ya maka gargaɗi akan lafazinmu da maganganunmu, ka daina shiga cikin maganganunmu da lafazozinmu, Ka ɓata ayyukanka, kana ƙoƙari ne a ranka saboda ka yi da'awa ta Allah da Annabi, amma kana rushe ayyukanka. To don haka ka daina abun da kake ɗin nan, ka daina, kuma ka dinga adalci. Don Allah ka dinga adalci kamar yadda muke maka adalci. Idan malamai mu sun zo ainihin nuna rashin iyawanka a baiti, sai su bari, ba su gusure iya inda ka yi mistake ɗin ba fa. A'a, ka dai suna barin baitinka full, inda ka yi mistake ɗin sai su yi magana a kai. To don haka, don Allah, don Annabi, ka daina irin abun da kake yin nan. Wannan roko ne da kuma ainihin sako mai kuma na gaggawa zuwa gare ka, da don Allah ka dinga yin adalci, ka dinga yin adalci, ka dinga yin adalci, ka dinga yin adalci. Muna bukatan ka da adalci, ka yi adalci don Allah, don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya kamata mu tsaya da addu'o'i irin abun da ya faru ranar Alhamis ko ran Laraba a Saudi Arabia ɗin nan, wadda na ji labarin sama-sama, amma sai da abin na ga bidiyon ma musamman. To don Allah mu gera ayyukanmu, a dinga cika ayyukan haji, a dinga yin su a lokaci da rana da Annabi ya umurce mu, kar a dinga gaggawa game da aikin ibada. Kowace ibada ana yin ta a lokacinta kuma a muhallinta ake yin ta. Ba a yin ibada ba a muhallinta ba, kamar yadda rahotanni suka nuna a banan nan an ɗan samu rashin fahimta ko saɓanin kwanaki. To Allah dai ya gafarta mana, ya yafe mana, bijahi nabiyyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.